الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci a shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, muna maganganu akan abin da ya shafi ijtima'u maddani mukhtalifani fi naw, mu samu haɗuwan maddoji guda biyu amma nau'insu daban-daban. Kuma mun gangaro mun yi darasi waton akan abin da ya shafi daman ka'idar shine idza atal qawiyyu ba'da da'if, idan madda mai ƙarfi ta zo bayan da'ifiya, to za ya wajaba akan wannan babbar ta dawo ta yi daidai da wannan mai raunin ko kuma ta wuce ta kaɗan. Ƙa'ida na biyu, idan madda mai rauni ta zo kafin mai ƙarfi, to wajibi ne madda mai raunin nan ta yi daidai da mai ƙarfin nan in za a tsaya, ko ta yi ƙasa da ita kaɗan. A darasin da ya gabata mun ba da misali, an samu haɗuwa na me almaddul munfasil da kuma almaddu alwajib almuttasil, sannan kuma mun samu tsayuwa akan wata kalma wanda tsayuwa akan wa'annan kalmomin shi ya janyo wannan hukunci. To sai muka zo muka yi darasi akan me? Akan maddul wajibul muttasil. Mun yi darasi akan almaddul wajibul muttasil amma almutatarrif. Almaddul wajibul muttasil almutatarrif. Idan muka samu almaddul wajibul muttasil amma almutatarrif, sai kuma muka zo muka sake samun almaddul wajibul muttasil amma ba mutatarrif ba, ko muka zo muka samu almaddul ja'izil munfasil. Mun yi maganan yadda za a yi, surori uku suke da shi. Mun faɗi sura na farko. Sura na farkon nan an takuna hamzatu almaddi almuttasil almutarrif maftuha, a samu wannan alhamza da take kan almaddul wajibul muttasil almutatarrif ta zama mai fataha. Idza kanat maftuha, idan ta zama tana da fataha, mun yi magana yana da wajihi masu yawa, mun faɗi wa'annan aujuh ɗin. Dalilin wannan dan a gane abin da za mu faɗa yanzu. To abin da yake na gaba shine almaddul muttasil almutatarrif amma wa hamzatuhu madmuma. Idan muka samu almaddul wajibul muttasil almutatarrif, sai muka samu amma alhamzansa mu ɗauka ma makasura, bari mu fahimta makasura, mu ɗauka muka samu alhamzansa maksura. Misali, Bismillahir rahmanir rahim, ha antum haula. A wancan mun ba da misalin alhamzatul mutatarrifa da waye? Misali as-sama. Wa hadhi al-madd al-wajib al-muttasil al-mutatarrifa li'anna hadhihi al-hamza mutatarrifa. Mun ba da misalin yasha, kamar yadda illa bima sha. To wannan yanzu gashi haula, mun samu me? Mun samu almaddul wajibul Almuttasil almutatarrifa, lakin wa'annan idan an samu alhamzan sa maftuha wa hadhihi maksura. To idan muka samu alhamza maksura tana da me? Tana da sittatu wujuh. Za mu masa fiska ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan mai fataha yana da fiskoki guda nawa? Yana da fiskoki guda uku. Ko dai misali da muka bayar, man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. يحيطون بشيء من علمه، علمه المد، إلا بما شاء المتطرفة، لا بما شاء. كودي مچه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، معنى أربع حركات، أربع حركات. Don me? Domin a ta'arifin mu mun ce su yi musawiya. Idza taqaddama ad-da'ifu 'ala al-qawi yajibu 'ala al-qawi an yusawi ad-da'if, ko kuma ya wuce. To yanzu mun samu musawat kenan a nan. Ko mu ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Arba'u harakat, khamsu harakat, idan jaza zalika. Ko mu ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Arba'a, sita. Wakila jaza huna harakatan wa huna arba'a wa huna khamsa wa huna sita. Wa'annan maddoji na faɗa a darasin da ya gabata, da wuya ka samu wuri a tajwidi a maddoji mai sarkakiyan wannan. Idan mutum ya gane wannan, in muka zo warware wannan maddoji insha Allahu ta'ala zai gane. Za mu bari yanzu nan idan muka samu almaddul wajib almuttasil almutatarrif, amma alhamzanta maksur tana da me sittatu aujuhin, ina da fiskoki guda shida. Wa hadhihi alwujuh insha Allah ta'ala a darasin mu na gaba za mu zo mu yi bayanin su. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.